Mu kasuwa ce. Duk wanda ko ya shiga kasuwa ya san cewa rabiha man rabiha, duk wanda ya ci riba ya ci riba, wanda ya yi da gaske zai ci riba, wa khasira man khasira, duk wanda ya asara yayi asara. Yanzu Allah ya baka zaɓi, ka zaɓi wacce kake so, ka ƙarar da rayuwanka abinda Allah ke so, ko ka zaɓi mai ƙarewa wanda har kafirai ma Allah yana ba su. Musulmi na ƙwarai ko ba zai zaɓi wannan zaɓi na biyu ba. Don haka nan haƙuri ka bi Allah shine mafita. Haƙuri wurin bin Allah, haƙuri a yi da kai. Ina ba mu shawara, ina mana nasiha, ina ma kaina, ina muku, ina ma kaina, ina muku, ina ma kaina, ina muku. Wallahi tallahi kakku yadda ba kwa cikin wani hidima na addinin Allah a ban kasa. Duk wanda ya san ba wani abu da yake toshe ma addini na kafa, to gaskiya haihuwa ba ta yi riba ba. Wannan ita ce hanya ɗaya da ke sa Allah ya gafarta zunubai, ya ɗaukaka daraja, ya yafiya, har ya baka ceton wani wanda ba kai ba. Saboda haka ku shiga addinin Allah, a yi da ku. Tsuntsu huda huda addini ya shiga yi hidima, sai da Allah ya faɗe shi Ƙur'ani kuma aka yaba mishi. Tsuntsu dabba, to wannan tsuntsun ya fi wasu mutanen yanzu amfani. Wani zai tara dukiya, ya tara, ya tara, ya tara, sai ya mutu a san abin da ya tara gaba ɗaya, ba wani kaso da addini ya samu. Wani zai mulki shekara 4, shekara 8, wani ma ya wuce 10 kaza, bai taɓa lokacin da tun da ya fara bai mulki ba. Amma me ka gina ma addininka? Kasuwar lahiranka me kai? Saboda haka shawara gare ni da gare ku shine mu yi ƙoƙari mu tabbatar muna da wani ajiya a wurin Allah ta fuskar riko da addinin Allah da yin haƙuri a kansa. Ka yi haƙuri, kar a ɓata maka rai ka daina, kar a ziga ka ka ƙara, ka tsaya a nan abinda Allah ke so ka yi. Wata rana wallahi za a neme ni ba za a ganni ba, za a neme ku ba za a gan ku ba. Za haka za a ɗinka girga mu ɗaya bayan ɗaya, za mu yi ta tafiya. Wala qad ji'tumuna furada, haka za mu yi ta tafiya. To dan Allah ka yi abin da yau in an ɗaga ka za a ce ga gurbin wani, ana ɗaga ka ce ga wurin shi, ga ranar shi, ga amfanin shi, shikenan mutane za su yi ma addu'a. Ban san hanyar da za ka samu rahaman Allah ta irin wannan ba kamar yi ma sunna aiki. Saboda haka mu zama ma'aikatan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin son Annabi sallallahu alaihi wasallam hidimta wa sunnansa, hidimta wa al'ummansa, hidimta wa kai haƙuri. An mun to kai wane ne? Amma annabi ba an taka ne, an taka annabi, an ji mai ciwo, an kore shi a mahaifa. Waye Umar, waye kai? Ba mu ba, mu ba kowa bane, mu ba komai bane. Addinin nan shine gaskiyar magana. Don Allah mu taimaki sunna, mu yi haƙuri da junanmu, mu taimaki addinin Allah, sannan mu ba da duk abin da za mu iya. Wata rana duka in yi mu ne ba mu ne gobe ba. Wannan karatun da muke, mu aka ce za mu zama mu ne masu wa'azi, ba za ka taɓa yadda ba. To amma rayuwa ta kawo gobe haka, dole kai ma za ka sauka, wani ya hau yayi. Rayuwa ta kawo wurin. So da haka da Allah duk inda muka samu kanmu mu ba addini gudunmuwa, kuma mu yi haƙuri da rayuwa, mu yi haƙuri da junanmu. Rayuwa sai da haƙuri, ba yanda za a yi ka ci nasara ba ka yi haƙuri ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri Allah ya ta bashi, wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah ta'ala ya marayuwar mu albarka, Allah ta'ala ya sa mu dace. Sanarwa a ƙarshe, a sauyin ranan karatu. Insha Allah karatunmu zai koma Litini da Laraba. Za mu ɗauke Talata saboda za mu koma karatun Kurmin Mashi insha Allah ta'ala daga Talata mai zuwa. Majalisinmu da muke a fadan mai girma hakimin Kurmin Mashi da majalisinmu na mata da muke a masallacin Juma'an Ahlus Sunna na Kurmin Mashi, in Allah ya yarda daga ranar Talata mai zuwa karatu.